Amma kafin mu ɗora gaba, yana da kyau mu ɗan gabatar muku da sunayen waɗannan da suka wakilci shi Sheikh Abdullahi Bala Lau zuwa wannan ta'aziyya, kafin masu jawabi za su gabatar da jawabi na ta'aziyya insha Allah. Na farko akwai Sheikh Khalid Usman Khalid Jos, shugaban majalisar malamai na jihar Plateau, wanda yanzu a matsayinsa na shugaban majalisar malamai na jihar Plateau kuma na wakiltar shi shugaban Izala na jihar Plateau, da kujera biyu ya iso nan. Na gaba akwai Sheikh Imam Salis bin Salim, shine daraktan zakka da wakafi na jihar Gombe, kuma shi ke wakiltar shugaban Izala na jihar Gombe. Akwai kuma Ustaz Abubakar Musa Azi, shi kuma shine sakataren majalisar malamai na jihar Plateau. Sannan akwai Alhaji Abubakar Adamu Hina, sakataren Izala na jihar Gombe State ko jihar Gombe. In an ce jiha ba sai an baci state ba ko? Sannan akwai Malam Hamza Muhammad Jarmai, shi kuma shine daraktan agaji na jihar Plateau. Sannan akwai Malam Musa H Musa, darakta na social media na jihar Gombe. Kuma akwai Alarama Usman Abdullahi, shi kuma shine shugaban alarammomi na jihar Plateau baki ɗaya. Kuma akwai Malam Jabir Zubairu Aljasawi, asalin ɗan Jos kenan. Yawa, shine sakataren social media na Izala na jihar Plateau. Sannan ta ɓangaren jihohi guda biyu kenan. Jihohi na uku shine jiha 'yar gida. Akwai Sheikh Suleiman Yusuf Bashir, shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi, kuma babban limami a masallacin Juma'a na Ballaga. Sannan akwai Alhaji Umar Jabir, daraktan agaji na jihar Bauchi. Sannan, ok, na yi kuskure, shi shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi wanda na ambata muku tun farko ya zuwa matsayinsa na shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi, kuma shi ke wakiltar Profesa Zubairu Abubakar Madaki saboda baya gari, haka shi ma ya zo da kujera guda biyu. Akwai Malam Muhammad Attahiru Bakoji, shi ne kuma darekta na ilimi na jihar Bauchi. Akwai kuma Malam Muhammad Bello Abubakar, sananne ne a wannan anguwa, kuma a tafiyar Izala dai shine PRO na jihar Bauchi baki ɗaya. Akwai Alhaji Abdulkadiri mijin yawa Abdullahi, shine kuma shugaba na Izala na Bauchi Local Government. Jiya su muna tare da su a nan, amma ya zo yau a tawagan uwar ƙungiya ta kasa ne. Akwai Malam Abdulmalik Abubakar Aliyu, shine kuma daraktan agaji, daraktan sada zumunta, social media kenan, na jihar Bauchi. Akwai kuma Sheikh Allah rama ada ya iso ba? Ake ɗazu muna tare da su, amma bisa wasu dalilai ba su iso ba, da shi Allah rama Adam Adam Muhammad da sakataren hukumar alhazai na jihar Bauchi, ɗazu muna tare da su, na ji akwai wani abin da ya riƙe su ne. Sannan na ƙarshen, shi ma ɗaya daga cikin manyan malamanmu, shine Sheikh Malam Sha'aya Yushau Ahmad, shine can zaune. To wayannan su ne suka ƙunshi. Ok, ku yi haƙuri.
Babban jigo a tafiyar Izala tun asali har yanzu shine Malam Idris Ahmad, shine State Administrative Secretary na ƙungiyar Izala na jihar Bauchi. A nan zan takaita.
Kai kanka ba.
A ban faɗe shi ba. Shi Alaramma Abubakar Usman, shi ma sananne ne a nan anguwar, makwabcin masallacin ne, amma yanzu ya zo a tawagar uwar ƙungiya ta kasa ne. Shine shugaban alarammominmu na jihar Bauchi baki ɗaya. A nan sai a haƙuri, akwai sauran wa'anda suka rufe baya wa'annan manyan shugabanninmu wanda ba lallai sai na ambace su ba saboda ƙarancin lokaci. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyaci shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi domin ya gabatar da wakilin shugaban Izala na kasa baki ɗaya. Sheikh, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, yau kuma mun zo ne a bisa umarnin shi Sheikh Abdullahi Bala Lau. Lokacin da abin ya faru baya ƙasa, amma duk da baya nan, daraktan media na national ya gabatar da ta'aziyarsa, masu karantawa sun karanta. Amma duk da haka, a halin yanzu suna umra, ya ba da umarni cewa lallai shugaban Gombe State, shugaban Plateau State su zo su haɗu da shi shugaba na Bauchi State su isar da wannan saƙon ta'aziyya. Shugaba na state ɗin sai aka yi sa'a wato ya yi tafiya, amma dai alhamdulillah ya zo dama da shi aka yi abin nan janaza har ma aka ji abin da yi. Shi kuma shugaba na Gombe shi ma ya tsinci kansa a halin tafiya, bai samu isowa ba. Amma yanzu shauran waɗanda shi abin nan suka samu isowa, zan gayyaci shi shugaban malamai na Plateau State, shi ne Khalid Usman Khalid, domin ya gabatar da abin da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya aiko shi ya gabatar mana, domin duk wanda zai zo gaisuwa, mu ma akan je mana gaisuwa, amma ko ina akwai ƙololi, akwai ƙoli-ƙoli, mu ma sai mu yi jagora mu zo yadda yake abin ya samu asali. Da fatan Allah shi gafarta wa malam, Allah shi gafarta wa malam. Hanyoyi guda uku nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan adam idan ya bar duniya yana iya samun kyakkyawan aiki ta wajen malam, babu wanda bai bari ba. Muna fatan Allah ya tabbatar masa da waɗannan hanyoyi. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اغفر لدكتور إدريس عبد العزيز وارحمه في المهديين ونور له في قبره ووسع له فيها وخلفه في عقبه في الغابرين. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayanai suka gabata, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa JIBWIS Nigeria, Fadilatu Dr. Imam Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah, yana umara tun cikin azumi, tun cikin Ramadan, Kuma a jiya ya kira, yau ɗin nan ma kuma za su wuce wani taro a ƙasan Jamus, a Germany. Saboda haka ya yi umarni a haɗa wannan tawaga da kuka ji an ambata, saboda babban rashi da muka yi na ɗan uwa, abokin aiki, malamin tauhidi, wanda tsakani da Allah samun malami jajirtacce akan tauhidi a wannan zamanin kamar marigayi Dr. Idris Abdulaziz ba ƙaramin aiki ba ne. Amma kuma shi Allah yana yin tsarin shi yadda ya so. Shi ne shugaba ya ce mu taho, saboda yanayin da ya samu kanshi a ciki ba zai yiwu ya ce ya zo da kanshi ba, da zai yiwu ma da da shi aka yi jana'iza. Kuma bisa ma yadda duk bayanin ya zo mana a firgice, mu da muke kusan ma ba mu samu zuwa ba. Saboda haka ya ce isar da wannan sako cewa lallai wannan rashi duniyar musulmi aka yi wa, musulmin kuma wato ahalus sunna, musamman wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda babban hadafinta shine ainihin farfado da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna cikin aƙida, sunna cikin ibada, sunna cikin mu'amala. To sai kuma ga wani mai babban aikin da yake daidai da irin wannan, Allah ya karɓe shi a wannan lokaci. To in ma akwai waɗanda aka yi wa rashin, to mu ne farko bayan iyalan shi. Su iyalai sun yi rashin wato jagoransu na kurkusa, mu kuma masu aikin addini mun yi rashin jagora na gaba-gaba. Don haka shugaba Abdullahi Bala Lau ya ce a zo mu jaddada wa kanmu cewa inna lillahi ma akaza wa lahu ma a'da wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Mu yi haƙuri, mu yi juriya, sannan kuma mu daɗa daurewa, mu sadaukar. Duk wasu maganganu da ake faɗa, masu wasu suna nan suna murna, to dama haka al'amarin yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun bai bar duniya ma ba aka yi burin, akwai wanda suka yi burin ya mutu, sai da Allah da kanshi ya ce innaka mayyitun wa innahu mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Saboda haka duk wanda ya murna akan mutuwan wani, to ya ɓata lokacin shi. Dama addu'ar salasa gidaje uku ne. Na farko gidan duniya, na biyu gidan barzahu, na uku gidan lahira. Kenan duk wanda ka gan shi a gidan duniya, ya zo duniyan ne ta hanyar haihuwa, dole zai je gidan barzahu, kuma zai je gidan barzahu ne ta hanyar mutuwa. Daga barzahu kuma dole za a je lahira. Lahira kuma ana zuwanta ne ta hanyar tashi bayan mutuwa. Saboda haka shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce mu ba wa kanmu haƙuri, mu haƙurƙurtar da kanmu bisa wannan babban rashi da muka yi, kuma aiki da shi dokta ya ɗora 'yan uwa a kai, mu dage a kai, domin aiki ne wanda yake mai wahala. Ba kowa yake iya dagewa ba sai waɗanda Allah ya zaɓa. To mu yi addu'a mu ma Allah ya sanya mu cikin zaɓaɓɓun, mu jajirce akan tauhidi da sunna, ko ana ha maza ha mata. Wannan shine a taƙaice saƙon shugaban JIBWIS Najeriya, Fadilatul Doktor Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah, wanda ya umarce mu mu zo mu isar, wato wakilci daga jihohi uku kamar yadda kuka ji, jihar Plateau, jihar Gombe da kuma jihar Bauchi. Muna fata Allah ya ba da haƙuri, Allah ya gafarta wa dokta, makusanta dangi na kusa Allah ya ba su haƙuri, Allah ya mai da madadin shi a cikinsu, cikin waɗanda suka rage. Mu kuma da ya ɗora mu akan wannan aiki, Allah ya sa mu ci gaba daga inda ya tsaya. Allah kuma ya ba mu haƙuri baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Dama muna son ba mu kaiwa shi shugaba, shi wanda wakilci shugaba na jihar don ci wani kafin a mai da jawabi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah ya kiyaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. Na tashi da dan na ƙara jaddada wato ta'aziyar mu ga shi wannan babban malami, Malam Idris. Wato Malam Idris ni akwai dangantaka ko ta alaƙa ta sanayya mai daɗewa tsakanina da shi, shekara kusan 40 kenan sanayya tsakanin mu da shi. Shi yana yayi Misau, mu kuma mun yi Gombe, kuma har yanzu Allah ya sake haɗa mu a Nijar. Ya yi shekara ɗaya a Nijar, daga nan kuma sai ya zo, daga sai kuma ya tafi Saudi Arabia. Saboda haka akwai sanayya. Malam Idris mutumin kirki. Malam Idris mutum ne wanda yake jajirtacce, tsayayye akan abin da ya sa a gaba. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya huta. Iyalansa Allah ba su haƙuri. Duk kuma abota wato kusa da shi da na nesa, Allah ba su haƙuri. Kuma Allah kyautata masa abin nan, manzil ɗin shi, ai masaukin shi. Allah ya sanya kuma aljanna ita ce sakamakonsa. Mu kuma tamu in ta zo, Allah ya kyautata tamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madadin shugaba na jiha.
Yanzu abin da ya rage sai mai da jawabi kuma za a tashi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Aka suka yi wakilci ko aka sa su zama wakilai na zuwa ta'aziyyar Sheikh Idris Abdulaziz da Allah ya masa rasuwa. To muna muku sannu da zuwa, muna muku sannu da zo daga nesa. Allah ya kawo su lafiya. Muna addu'an Allah Ubangiji ya mai da su lafiya. Waɗanda suke can cikin gari kuma duk su ɗin ma Allah ya mai da su kowa lafiya. Allah ya sa kuma wannan rasuwan wannan malami namu ya sa kuma duk wani ƙari zumunta ne, haɗa kai tsakaninmu, mu tafi guri ɗaya tun da manufan guda ɗaya ne. Allah ya mana jagoranci, mu riƙe sunnan Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Ba lokacin da za mu yi ta saboda farin ciki na wannan zuwa naku, amma da mu takaita lura da akwai waɗanda muke ta ɗan jira su ma za su zo. Da mu yi muku marhaban da zuwa, kuma farin ciki da wannan zuwa na wannan ta'aziyya na malam. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Mu kuma da muke nan, mu ma ba mu makara ba, wata rana mu ma na Allah zai ɗauki rayukanmu. Allah Ubangiji ya ɗauki rayukanmu cikin imani. Da wannan shugaba mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya, Allah ya sa a mizani. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
سبحانك ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.